So idan kana running ɗin Facebook advertisements, musamman inda kana da prepaid accounts ne, kana buƙatar ka yi wannan abin. Idan ka san ka gama tallanka, ka tabbata cewa ka kashe campaigns ɗin. Saboda idan baka kashe campaigns ɗin ba, duk sanda ka sa kuɗi, kawai kuɗin za su fara tafiya ne akan campaigns ɗin da suke running already. So misali, idan muka duba nan gurin, muka shigo billings and payments, so za mu ga cewa a nan gurin babu kuɗi a wannan account ɗin, kuma available funds zero ne, kuma daman prepaid account ne, saboda in kun lura za ku ga babu kowane card a nan gurin. So kuma idan muka dawo gurin campaigns ɗin, za mu ga cewa wasu campaigns ɗin har yanzu suna kunne har guda huɗu: 1, 2, 3, 4. Idan muka shigo ad set level ɗin shi ma haka, za mu ga cewa wa'innan ad set ɗin duka suna kunne, kuma da yawa cikin campaigns ɗin, cikin ad set ɗin nan suna da alaƙa da wa'innan campaigns ɗin. Yanda za mu iya tabbatarwa shine idan muka yi checking ɗin wa'innan ads campaigns ɗin, idan muka shigo ad set, za mu ga su ɗin ne dai, they are all related to wannan campaign ɗin. In muka shigo ads ɗin ma, za mu ga cewa wa'innan ads ɗin. Saboda haka akwai active ads wanda kawai suna jira ka sa kuɗi ne. So idan tsammanin ka kuɗinka ya tsaya, dama yana daga cikin benefits ɗin prepaid ad account. Idan kuɗinka ya ƙare, campaign ɗinka zai tsaya, tallan da kake zai tsaya. So duk sanda ka zo ka saka kuɗi a nan gurin yanzu, da ka shigo nan gurin billings and payments, kana sa kuɗi wanda kana da niyyar maybe ka yi running ɗin wani sabon advertisement da shi. So da ka sa wannan kuɗin, shi kenan, kawai sai dai wannan tsohon tallan naka ya ci gaba da tafiya. So kun ga kuma wayannan tallan already suna cin kuɗi. Budget ɗin wannan 5000 naira per day, okay, lifetime budget ɗin shine 5000 naira. So amma dai misali inda kamar ire-iren wannan ne suke kunne, daily budget ɗin 1005, 2000 plus, 3000 plus. So kuɗin na da yawa. Yanzu nan sai ka ga in ka haɗa shi a kan campaign guda biyu, guda uku, sai ka ga 10,000 ya tafi a lokaci ɗaya. In dai baka son ka ci gaba da shi, ka zo nan gurin sai ka kashe wannan. Ko kuma idan ka yi checking ɗinsa duka tare, kana iya selecting ɗinsa duka tare, sai ka zo gurin edit ɗin nan, sai ka sa turn off. In ka sa turn off, sai ka yi publishing ɗin shi. To duk zai kashe su a lokaci ɗaya.